Ni'imar da Allah ya mana, ita rayuwa da Allah ya maka, ita kanta ai ni'ima ce mai cin gashin kanta. Ita rayuwarka kanta ni'ima ce da Allah ya ni'imtar da kai ita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce iktanim khamsan qabla khamsin. Ka ribaci waɗansu abubuwa biyar kafin waɗansu abubuwa biyar. Abu na farko ya ce hayataka qabla mautik. Ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Kenan rayuwa wata dama ce da za a amfane ta kafin lokacin da mutum ya mutu, damar ai ta subce. To ita rayuwa ka ɗauke ta, ka yi nazari a kanta, ka yi nazari a kan hankali da Allah ya baka, ka yi nazari a kan ji da Allah ya baka, ka yi nazari a kan gani da Allah ya baka, ka yi nazari a kan duk abin da ya faɗo maka, jinin da yake jikinka, ƙodarka, hantarka, da duk abin da tunaninka zai je kai. Ka yi lissafi, wannan abun in na sayarwa ne, nawa da a biya ka? Nan ne da ka gane in baka yi addini ba, duk abin da ka samu a duniya hancinka aka daka. Jama'a, mun fahimta? Karatu ne, ka fara karatu tun kana yaro, yau ka kaddara ka zama har farfeso, yau ka dawo karatun baya yiwa sai da glass. Idan miliyan ake baka albashi, wannan ido da ya yi collapse a tsabar karatu, wannan albashin ya biya madadin ido? Kun fahimta? Ka yi lissafi, idan idon kan da lafiyarsa aka cire aka ce ka a baka wannan abun, akwai riba matuƙar baka gina wani abu da zai amfani ka na har abada ba. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duka waɗannan gaɓoɓi kafin ka bar filin hisabi sai ya ma tambaya a kansu. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, al-Imam Tirmidhi ya fidda hadisin. Annabi ya ce la tazulu qadama ibn Adam yawmal qiyamati hatta yus'ala an khamsin. Kafafun bawa guda biyu ba za su gushe a gaban Allah ba a ranar alkiyama har sai an mishi waɗansu tambayoyi guda biyar. Za a kawo mutum a mai hisabi, a yi kisasi, duk abin da za a yi na filin alkiyama da tambayoyin da za a mishi. Annabi ya ce to kafar bawa ba za ta bar gaba ga Allah ba a filin alkiyama sai an mishi waɗansu tambayoyi biyar. An umrihi fi ma afnahu. Annabi ce za a tambaye shi rayuwarsa a me ya ƙare ta. Idan shekara 60 Allah ya baka a duniya, in shekara 50 Allah ya baka a duniya, in shekara 40 ya baka, in 30 ya baka, duk adadin shekarun da Allah ya baka zai tambaye ka ce ka mishi bayani a me ka karar da waɗannan shekarun, me kai a duniya har shekara 40 ɗin suka ƙare, me kai a duniya shekara 70 da na baka, me kai suka ƙare. In noma ne sai ka mishi bayani noma kake, duk abin da kake za ka mishi bayani. An umrihi fi ma afnahu, rayuwar zai ce ka gaya mishi a me ka karar da ita. Hatta fata, wannan fatar mutum in girma ya shigo ba yana yaushi ya naɗe ba, Allah zai tambayi mutum me kai har ka kodar da ita. So kar ka ɗauka rayuwar kawai kana ta yin ta ne yadda ka ga dama. A'a, za a zo a nemi kai ka yi bayani me kai har ka tsufa, wannan shekarun me kai ta yi har yanzu har ka duka. Wa an shababihi fi ma ablahu, za a tambayi mutum ƙuruciyarsa lokacin da yake matashi me yayi har samartakan ya gushe girma ya shigo. Wa an malihi min aina tasabahu wa fi ma anfaqa, sannan dukiyarsa za a tambaye shi ta ina ya same ta, ta ina ya kashe ta. Wa ma za amila fi ma alima, sannan za a tambaye shi ilimi da ya sani na addini, me ya yi aiki da shi. Duk girman malantanka ba wai labirarin ka za a ɗauka a sa a sikeli ba. A'a, karatun me kai aiki da shi, me kai aiki da shi, me kai aiki da shi.
Jama'a, mun fahimta? Saboda haka ita kanta rayuwar, ka dubi kimarta, ka dubi tsadarta. Inda za a ce yanzu ka faɗi abin da kake so a baka, a karɓi idanuwanka, za ka karɓa akan Sharon? Ba za ka karɓa ba. Ya nuna kenan kai ma ka san yana da kima. To ka haɗa dukkan abin da ka sani Allah ya maka. Wallahu akrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah ce na muku ji, na muku gani. Ka dubi ayoyi da yawa cikin Alkur'ani, Allah yana lissafa ɗaiɗaikun abin da ya maka na ni'ima da kake rayuwa da su. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn, har labba sai da Allah ce ka dubi labban da na maka. Duk ka haɗa waɗannan ababen a iya lissafinka, a ce wannan abun duka sun tafi a albashin 200,000 ko 300,000, ka ci riba? To za ka ci riba ne idan ka ajiye addini a ƙasa. To nan kuma ko naira biyar biyar ake biyan ka, ka ci riba. Jama'a, mun fahimta? Wallahi ko aikin sa kai kai a rayuwa babu ko kobo, in ka yi addini wallahi ka ci riba, ba faɗuwa. Saboda gudan rayuwar ka cimma manufarta, ka cimma manufarta. Ka tsaya ka kalli, in har ka kalli rayuwar da kake yau, ka kalli rayuwar da kake yi, in har ba addini, don Allah ka kalli rayuwarka, ka sake nazari akan rayuwarka. In ba addini, don Allah me ka kulla a rayuwar duniya? Ka kalla da kyau, kama kanka adalci. Wani yau ya shekara 60 a duniya, 60, amma ba shi da masara mudu 20. Don Allah wannan in ba addini, shi mai kulla a rayuwar duniya? Me ta mishi? Babu. Saboda haka mutum zai iya zuwa duniya ya ƙare duk shekarun da Allah ya bashi a duniya, ko sun kai 100, sai ka samu tun daga tasowarsa har shekarun su ƙare, riga zai sa wacce ta samu ne amma ba wadda yake so ba. Abinci zai ci wadda ya samu ne amma ba wadda yake so ba. Ruwa zai sha wadda ya samu ne amma ba wadda yake so ba. Wajen zama zai zauna a inda ya samu ne amma ba inda yake so ba. Sai ka samu ya ƙara shekara 70, amma ruwa wallahi ba wadda yake so yake sha ba, wadda ya samu kawai yake sha. Wannan in bai yi addini ba, shi wace riba ya ci a duniya? Babu. To idan mutum aka ce ba imani, wani ma ya ce bai yadda da addini ba. To in har baka yadda da addini ba, meye ribar rayuwar? Me ka ci riba a rayuwar? In dai wannan rayuwar yadda muke ɗin nan, yadda yanzu kake rayuwa, yadda kake rayuwa, aka ce iya rayuwar kenan, in kai ka mutu, ka mutu kenan, don Allah wace riba ka ci? Allah ya ce araditum bil hayati dunya min al akhirah. To idan ka tsare addini, in ka tsare addini, wadda wannan shine dalilin kawo ka bayan ƙasa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta. Idan ka tsare hakki mafi girma na Allah a kanka, to duk abin da ka rasa kuma a rayuwar duniya ka ci riba. Karka yadda ka yi wasa da addini. Karka yadda ka yi wasa da addini. Karka yadda ka yi wasa da addini. In ka ci addini ka ci komai. In ka rasa addini ka faɗi a komai. Duk abin da kake so ka ɗauka, ka ɗauka ka kalle shi. Ka ɗauka ka kalle shi. Zirga-zirganka, lokacinka, faɗi tashinka, yadda tun da ƙuruciyanka ƙarfinka ya ƙare kana ta fafutukan kaza, to yanzu ka kalli abin da ka isa zuwa gare shi na ribar rayuwar, sai ka auna wannan abun yanzu, wannan abun yanzu a kansa na ci shekara 30 ina abu ɗaya. Yawwa. Yanzu akan wannan abun na share shekara 20 akan program ɗaya.
Shi fa lokaci da kimarsa da tsadarsa, in ba addini ba, wallahi ba abin da ya isa ya saye shi. Lokaci in ba addini ba, ba wani abu a duniya da kimar abun ya kai ya sayi wannan abu, ya sayi lokaci, saboda kimar lokaci. To ashe duk abin da ka sa a gaba na rayuwar duniya da faɗi tashinka akan rayuwar duniya zai zama riba matuƙar ka tsare addininka. Amma matuƙar kai sakaci da addininka, to wannan abun faɗuwa ne. Allah a cikin Alkur'ani ya ce, "Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama." Allah sai ya ce, "Ala dhalika huwal khusranul mubin." Allah ya ce asararru na gaskiya, asararru na gaskiya da gaskiya, alladhina kasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, su ne wadda suka yi asaran kayukansu da iyalansu ranar alkiyama. Allah sai ya ce, "Ala, ku saurara ku ji, zalika huwal kusranul mubin." Wannan ita ce asara bololo, in ji Allah.